To, a shi wannan fim din ya fada category ne na social change film making. Wato fina-finai ne waɗanda ake yin su domin canja wani abu da yake faruwa mara kyau ya dawo mai kyau. Shin bayan kallon shi wannan fim Tauraron Ɓoye, ka samu wani yaƙini a cikin ranka cewa zaka canja wani abu da yake faruwa ya zuwa mara kyau ya dawo mai kyau?
Tabbas, wanda wannan abun wani abu ne da yake a cikin raina yake sosuwa. Na ma rasa ta ya zan ce, kamar in ce wani mutum ne da yake bacci ko kuma ya suma, aka zo aka tashe shi, aka ce mi ga hanyar nan.
Fim ɗinka kenan na farko ko ka saba yin fim?
Eh, gaskiya dai film, standard film wanda aka fi sani, wannan ne na farko gaskiya.
Ok, wannan ne na farko. That is very nice. To Bilal, muna so mu san, muna so ka gaya mana me ka kawo mana yau game da Tauraron Ɓoye. Me kake da shi da zaka faɗa, da zaka gaya ma mutane, ma jama'a akan wannan Tauraron Ɓoye?
Gaskiya ni abin da zan gaya wa jama'a, kamar ma iyayen yara, saboda za ki ga yawancin yara ana haifar su da akwai talent ɗin da Allah yake ba wa yara, kin gane? To amma iyayensu sometimes ba sa son wannan abin da yaro iya. To ni gaskiya abin da zan fara cewa akan iyayen yara shine, idan yaro ya nuna ga abin da yake so, kar iyayensa su takura mai na cewa ba zai ba. Kawai su goya mai baya idan har mai kyau ne, amma idan ba mai kyau bane, yana da kyau su hana shi. Shine gaskiya abin da zan iya cewa.
All about this Tauraron Boye. The movie was very interesting, it's very sweet, and I learned more things about it. Parents should always let their children to have the ambition to do what they want to do. Don't choose for your child or your don't choose for your children what to do. Just let them to do what they want to do so that they can they can achieve their goals.
achieve their Dan me kika zo mana da shi? Me za ki gaya mana game da wannan Tauraron Ɓoye? Me kika zo mana da shi?
A gaskiya dai Tauraron Ɓoye nan gaskiya ya haɗu. Gaskiya fim ne wanda ni dai ban taba ga kallon irin wannan fim ba. Tunda dai na zo, let's say tunda na fara zuwa sinima, ban ga fim ɗin da ya burge ni, na ga kuma manya-manyan jarumai a ciki kamar wannan Tauraron Ɓoye. Gaskiya ya amsa sunansa na matsayinsa Tauraron Ɓoye.
Muna so mu san wani role ka play a wannan movie din.
So, na farko dai zan iya cewa sunana Amina Abu Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, aka Kai Kai Kauce. Game da role ɗin da zan ce na yi playing a nan a cikin wannan film ɗin, dama shi music film ne. Kuma ina ganin tun daga farko maybe an gana cancanci in playing role ɗin ne, shi yasa aka kawo min ainihin script ɗin. Kuma abin da na yi a cikin film ɗin ko kuma role ɗin da na yi playing direct, zan ce watan na fito ne a mutanen da suke neman talent, su taimaki talent ɗin har ya zama abin da zai iya zama. To ina ganin shine babban role ɗin abin da na play na wurin yau.
So, how many years did you spend here in Nigeria?
I've been here for like 8, 9 years.
Wow. Okay, and you love it here?
Yeah, definitely. That's like my second country.
Which country are you from, actually?
I'm from Lebanon. I'm Lebanese.
Lebanese.
Lebanese, yeah.
That's nice. So, what we really want to know the role that you acted here and if you really like the role.
Okay, the movie is like about my life. As a Muslim, I couldn't do music the way I wanted to do it. So this movie is talking about young people chasing their dreams. But I just took my act was as a journalist. That's it. I just took as journalist part. That was my role in the movie.
Are you part of the movie or something?
Yeah, actually, equally been casted in this particular movie where I had to play a role of a consultant, someone who is actually functioning as an A&R for different upcoming artists. So I came around, I think the role that I played was a role whereby I had to scout for this particular boy who is being casted in the role as the Tauraron Boye, that's the hidden superstar, who goes by the name of what was it, Sani T.Y. Shaban. So I happened to bring up a contract for the particular family whereby they accepted him, and then we had to shift the boy down to US to actually achieve his dream as a musician. So that was the role I played.
Da kake da shi da zaka ce akan wannan movie Tauraron Ɓoye?
Ok, so tun daga farkon fara ganin trailer wannan fim din, wani abu ya shiga cikin raina. Kin san shi film maker, idan ya ga abin da ya burge sa ko kuma abin da ya ga cewa an yi daidai ko an yi ƙoƙari, so yana ji a cikin ransa. Ka san cewa tun da kai ma aikin nan naka ne, kai ma film maker ne, Ka san cewa in ka ga fim ɗin da aka yi ƙoƙari aka biya buƙatar fim ɗin wadda ta zo da shi, ka sani. So daga ganin tallan Tauraron Ɓoye na ga cewa tabbas wannan fim ɗin an yi wani abu wanda yake babba ne, kuma ya kamata in zo in gani da idona. Wannan dalilin ne ya sa ma na shigo Shoprite a yau na sai ticket, kuma zan shiga in ga shi wannan fim ɗin Tauraron Ɓoye.
Me ka taho mana da shi, me kake da shi da zaka ce game da wannan fim ɗin mai suna Tauraron Ɓoye?
Tauraron Boye, the way I understand it, inda na gamsu. Every human being da Allah ya halitta Allah, akwai wani, let me say it in English, akwai wani abu da Allah ya sa a jikin all of us, I mean, as everybody, there's something in us that in an discovering aiki akai zai fito. For instance, film ɗin nan, ina gan yaro din ba waƙa yake so yi ba, babansa ya ce a'a. A ƙarshe fa ta waƙa din ya ciye da gidansu. So everybody has something that is carrying, everybody has a potential. In an bar wannan potential, I mean, an grooming ɗinsa, obviously a ƙarshe za a ji daɗinsa.
All right. Thank you very much, Mr.
You're welcome.
Sorry.
Peter Andrew.
Mr. Peter Andrew, thank you very, very much for coming, for turning up. And sorry, where do you base?
Kano.
Kano, you're Kano based.
Yes.
Thank you very much for coming.
Okay.
Is this your first movie to act, or you have some series of movies that you acted before?
No, I have a lot of movies. I have like 60 something movies in Nollywood. You know, I'm a Nollywood actor, but this is my first, or let me not say my first, this is my first premiere Hausa film in Kano. So I'm really, really happy to be here, of course, yeah.
Wow, that's very nice.
Thank you.
Apart from being an actress, do you have any other business or do you have any other thing you handle?
Yeah, sure. I have a whole lot of businesses. I'm the CEO of Big Dream Photo Contest online, and I'm also into modeling, face model, billboard model. I do all that, not the catwalk model. So that's what I do, yeah.
Wow, that's very, very nice. We really appreciate your coming. Are you a Kano base or you base?
No, I'm not a Kano base. And of course, I base in the US. I still base here. I shuffle.
A wannan Tauraron Ɓoye, wannan movie ɗin, wani part ne ka fi so a ciki?
Gaskiya a part nan, ɓangaren da na fi so a wannan movie ɗin, ɓangaren da na yi duka dai part ɗin da duka aka yi a school, na fi son part ɗin gaskiya sosai.
Ok, ta fi gamsar da kai.
Gaskiya na fi son irin wannan part ɗin gaskiya.
Yanzu Hamza Dogo, me ka taho mana da shi da kake da shi da zaka ce akan wannan fim ɗin Tauraron Ɓoye?
A aini abin da zan duk ma abin da zan ce wasu sun gama faɗa, amma abin da nake son ce, ina buƙatar mutane ne su zo su kalli wannan fim ɗin, saboda idan ma kana gida aka baka labarin fim ɗin nan, ba zai gamshe ka ba, amma ka zo da kanka ka zo ka gan shi. Tunda mu kun ga in kuka shiga Instagram da wasu social media haka, za ku ga mun tallata fim ɗin, kuma duk wanda ya ga tallafi kai tun daga lokacin ɗaukar fim ɗin ma da ake yi, lokacin za ka san fim ɗin nan mai kyau ne. Tauraron Ɓoye aka ce. Ina so mutane su zo su ga menene a ɓoyen nan.